Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na huɗu. Damuwar da ya gani a tare da ita bai ma ga haka ba a tare da ita lokacin da ya kaɗe ta. Tausayinta ya ji har a ransa duk da bai san yadda take da wacce ta yi wayar ba, don har lokacin ba ta bar zubar hawaye ba. Ido kuma ta zuba masa don ta ji yadda za su ƙare da wacce take so ya yi wa bayani. Ƙara duba wayar ya yi ya kalle ta yana ta kashe wayar. Idan ba damuwa mu je na kai ki mana sai na ba ta haƙuri tunda kamar yadda ne ba ta yi ba. Girgiza masa kai ta yi tana tunda har ta kashe wayar ko mun je ba za ta saurare mu ba. Allah ya sa hakan shi ya fi alheri. Ta ce tare da ɗauke hawayen da ya zubo mata da bayan hannunta. Sai ya ji wani irin tausayinta ya ƙara rufe shi. Ga shi yana son yi mata tambaya baya so ya wuce gona da iri. Haƙuri ya ƙara bata ta ce masa ba komai. Ya tsayar mata da napep don ta ƙi yarda ta hau motarsa. Tana shiga napep ɗin ta bar shi ma ya ciro kuɗin da yake so ya bata da ɗan yawa ba ta sa mai napep ɗin ya ja ya tafi. Sai ya ji duk ba daɗi, ya so ko yaya ne ya mata alheri. Gani yake wani abu ta rasa, ƙila aiki ma take yi silar kaɗe tan da ya yi take neman rasa aikinta. Da damuwar Nana Firdausi ya isa gidansu, don dama gidansu yake son zuwa, a nan yake so ya shirya ya yi breakfast ya tafi aiki. Don idan har Nimra ta ɓata masa rai nisantar ta yake don yana da bala'in zuciya, idan har ya ci gaba da zama zai ci gaba da jin haushinta. Banda Basira ta gudu kam ya so kulle ta, don yana fitowa daga ɗakin ya nufi ɗakin Basira ya yi mamakin yadda ta samu ta buɗe ƙofar ɗakin ta gudu. Har ya isa gidansu ya shiga fat ɗin samarin gidan, ɗakin da yake matsayin nashi kafin ya yi aure yana nan har lokacin ba wanda yake shigar masa ɗaki, sai dai idan baƙi aka yi. Ga hankalinsa da yake wajen Jasim, ya san dai Nimra dolenta ta kula da shi tunda Basira ta gudu. Sai da ya shirya ya fito ya nufi fat ɗin gidan. Ya san ko duka mutanen gidan ba su tashi ba zai samu Hajiya Rabi a kicin tana hada-hadar breakfast. Kamar yadda ya yi tsammani a kicin ya tarar da ita. Ko da ya hau gaishe ta murmushi ta yi tana ta ƙara haɗo ku kenan. Allah ya shirya. Wai a ce abu na haɗa ka da matarka sai ka taho gida da sassafe ko kunya ba ka ji. Mata aka sani da wannan halin ba maza ba. Murmushi ya yi ma ya sa hannu ya ɗauki doyar da take soyawa ya kai bakinsa. Sai da ya cinye na hannunsa ya ɗauko plate ya zuba da kansa. Hajiya Rabi kuwa ta ci gaba da masa faɗa don idan har ta ga ya bugo asubancin nan faɗa yake da Nimra. Jamil kuwa sanin halin Hajiya Rabi da son bin bayan Nimra ya sa ya ce Hajiya ina dawowa daga aiki zan biyo mu yi magana don a gaskiya na gaji da auren da shi da gwara babu ina aure ne amma gwauro ne ni. Me kake nufi da ka gaji da auren? Yadda ya ga Hajiya Rabi ta tsare shi da ido ya sa ya saki murmushi yana Hajiya yanzu dai ba ki so na kin fi son Nimra a kaina. Ba sakinta zan yi ba, aikin da take za ta ajiye. Don ba zan iya ci gaba da wannan zaman ba, don ina cutuwa Jasim ma na cutuwa. A tsayen da yake a bakin kicin ya labarta wa Hajiya Rabi'a abin da Basira ta yi wa Jasim. Hajiya Rabi kuwa ta saki ajiyar zuciya tana kai ma ka san ba za a taɓa yiwuwa ka ce za ka hana ta aiki ba, don a kan barinta aiki aka baka aurenta. Ai kuwa sai dai na haƙura da ita Hajiya, sai ta auri aikin nata, don ban san zan takura haka ba shi yasa na ce zan bar ta. Kuma hana ta aikin da zan ba wai zan bar ta haka ba ne, zan buɗe mata famasi ne idan har kuɗin take nema ai za ta samu tunda biyar ɗinta ma ni ban taɓa gani ba na albashi, ke ma kin san ina miki wannan ƙorafin. Aikinta ba.
Ƙarata yake da komai ba, don haka ba zai yiwu ta rinƙa bautar aikin da ba abin da yake amfanar mu da shi ba. Ka je ka dawo ɗin za a san yadda za a yi, amma barinta aiki kam ba na jin mafita ne gaskiya. Idan kuma ta yarda za ta bar aikin to shi kenan. Sai na dawo ɗin. A dawo lafiya. Daga haka Jamil ya nufi wajen aikinsa yana kallon kiran Nimra da text ɗinta akan ta haɗa masa breakfast ya yi haƙuri. Bai ko bi ta kanta ba don so yake ya nuna mata kuskurenta. Nimra kuwa sanin halin Jasim da zuciyarsa ya sa ta ƙara kwantar da kanta don ta samu ta shawo kansa. Yau da ba za ta fita aikin dare ba duk sai ta ji ta bala'in takura. Amma haka ta daure ta yi wa Jamil abincin da ya fi so, ta turare gidan da turaren wuta mai bala'in ƙamshi. Daidai da Jasim shigar sabon kaya ta yi masa, ita ma ta ci kwalliyar da ta san idan har ta yi ba yadda ma Jamil zai iya ɗauke kansa daga kanta. Ta san duk inda ya kai ga fushi idan ya tashi daga wajen aiki gida yake yowa. Gani take idan har ya samu nutsuwa ta ba shi abin da ya fi so dole zai bar ta ta ci gaba da zuwa aiki. Idan ta biye wa Hindu sai ta ƙara sawa ta aikata wani laifin da sai kiranta take a waya. Wajen 8 ya dawo gidan fuskarsa a bala'in haɗe. Jasim da ya tafi wajensa da gudunsa yana masa oyoyo ya ɗaga sama cikin farin ciki ganinsa tsaf. Sai ya ga ya ma canza saboda yau ba Basira ce ta kula da shi ba, Nimra ce. Sai a lokacin ya ji zuciyarsa ta fara sanyi. Ya saci kallon Nimra da ta yi shigar da ya kusa ɗauke masa numfashi. Don idan ya ce bai yi kewarta ba ya yi ƙarya. Amma tuna idan ya sakar mata fuska yanzu za ta ɗauka wasa yake da batun aikin ya sa ya ɗauke kansa. Jasim riƙe a kafaɗarsa ya nufi ɗakinsa tare da amsa gaisuwar Nimra ke masa ƙasa-ƙasa. Nimra kuwa har ɗaki ta bi shi tana wani maraicewa, sai da ta sauko da Jasim da Jamil ya ɗora a kan gado ta ce ya je falo ya yi kallo. Yana fita ta isa wajen Jamil da ke zaune a gefen gadon yana ƙoƙarin rage kayan jikinsa. A gefensa ta zauna ta kwanta a jikinsa tana, "I'm sorry my love, don Allah ka yafe min please. Na san na yi kuskure, ba zan sake ba, I promise." Duk yadda ya so share ta sai ya kasa. Yunwar da ya kwaso ya hana shi samun nutsuwa da ita a lokacin. Da ƙyar ya cika ta hannunsu cikin juna suka fita falo don ya ci abinci. Don yadda yake a buƙacen nan yana buƙatar ya ci ya ƙoshi. Ko da ya zauna ji yake da ma yadda ya dawo gida ya same ta a ce haka take zaune a gida kullum, ba wani aiki da take zuwa, duk wani hidima da kulawa da ya dace a ce ta yi a ce tana yi. Murmushi ta sakar masa ta tura abincin da ta zuba mishi gaban shi tana, "Yau abincin da ka fi so na yi." Murmushi ya yi ya ɗauke idonsa daga kanta don tun da ita yake kallo bai ma san mai ta girka ɗin ba. Tuwon semo da miyar ɗanyen kuɓewa ta yi sai tashin ƙamshi yake. Kular miyar ya buɗe don abincin da ta sa mishi ba nama. Sai dai ko da ya buɗe kular miyar nan ma ba nama. Sai ya ɗago cikin ɗan mamaki don sam baya iya cin abinci ba nama. "Nimra, ya na ga ba nama a miyar?" "Oh, wallahi naman ya ƙare ban sani ba. Sai ɗazu da na zo zan girka na buɗe firij na ga naman ya ƙare, sai dai ka ci da haƙuri." Ido ya zuba mata yana jin wani irin ɓacin rai na rufe shi. "Nimra, yanzu dan nama ya ƙare ba za ki iya siyan nama da kuɗinki ba, dole sai dai na siyo?" Nimra, don Allah ke wace irin mace ce? Kina da kuɗi fa, yanzu ko gishiri ne babu a gidan nan ba za ki taɓa iya siya ba, dole dole sai ni zan siya. Faɗa min to mai amfanin aikin da kike idan har wai yau don babu abu a gidan nan ba za ki iya siya ba? Ki ma ranta min idan na dawo na baki ba za ki iya ba.
Nimra, yanzu idan kin ciri 1,000 kin siyi nama ni da ke mun ci, haramun ne? Nan Jasim 5 ba za ki iya kashe masa ba a matsayinki na mahaifiyarsa. Wane irin rowa ne da ke haka? Aikin da aka san kike tausayi ne kike tauye yarona, ba za mu iya cin sisinki ba mai amfaninsa. Da gaske nake kin bar aikin nan Nimra, in dai ni kike aure ban yarda ki ci gaba da aikin ba. Ban yarda ki ci gaba da aikin da ba shi da amfani ba, Jamil ya ce cikin tsananin ɓacin rai ya miƙe ya bar kan dining ɗin. Dan daga lokacin da ta fara aiki mahaifiyarta ta ce mata kar ki sake ki taɓa kashe biyar ɗinki a kan hidimar gidan da kika san haƙƙin mijinki ne, daga lokacin da kika fara to sakar miki komai zai yi ya bar ki ki yi ta hidima a gidan. Wannan huɗuba ta riƙe a ranta gam, ya zama ko gishiri ne babu a gidan ba za ta taɓa iya saka kuɗinta ta siya ba, aikinta kuma ba za ta taɓa iya barinsa ba don ba mai yiwuwa ba ne. Baccin da ya kwashe Jasim a kan kafet ya sa ta ɗauke shi don ta kwantar da shi a ɗakin Jamil, sai dai tana zuwa ta ga ya rufe ƙofar ta ciki, don tare suke kwana da Jasim kafin Basira ta zo. Ɗakinta ta shige da Jasim ta kwantar da shi, ita ma ta kwanta. Haka ta ringa juyi tana tsaki, ji take kamar ta sa kayanta ta fice daga gidan. Zuciyarta na can wajen su Hindu, ta san ana can ana shan chapter ba ita. Gashi ta koma morning a gobe, dole kuma ta je. A ɓangaren Nana Firdausi kuwa hawaye kawai take zubarwa tun da ta isa gida, don da dukkan alamu Hajiyar da take yi wa aiki ta kore ta daga aikin, don bayan ta hau napep ɗin haka ta ci gaba da kiranta a waya ta ƙi ɗauka. Ba ta damu ma da raunin da ta ji ba don za ta iya zuwa ta ga shaidar ciwon da ta ji, amma ta gargaɗe ta akan kar ta sake ta taka ƙafarta ta zo gidanta, idan ba haka ba za ta sa a saki karnukan da take bala'in tsoro. Yau ban da halin matsi da suke ciki ba ta jin za ta iya jure irin cin kashin da wulaƙancin da Hajiyar da take wa aiki take mata, ban da yaranta da suka maida ita baiwa. A baya kafin ta gama sakandare mahaifiyarta ke aikatau don asirinsu ya rufu, don mahaifinsu ya daɗe da rasuwa da mahaifiyarsu tun ma tana firamare. Su huɗu ne kuma ita ce babba. Ta taso da tausayin Inna da ta ci sunanta, don sunanta aka sa mata shi ya sa aka ɓoye sunanta ake kiranta da Nana. Mahaifinsu kuwa watsar da su ya yi bai ma san ya suke rayuwa ba, don talauci ya sa ya gudu ya bar su bayan ya rubuta wa innarsu saki uku. Daga baya suke jin labarin garin da ya gudu ya je, a nan ya sake aure ya tattara rayuwarsu ya watsar. Daga lokacin Inna ta hau faɗi tashi don ta kula da su, ita ce cinsu shansu har zuwa suturarsu. Inna ta sha matuƙar wahala sosai a kansu, da haka ya sa take burin girma ta taimaka mata. Inna sai da ta haɗe gidaje uku da take wa aiki, a haka ta samu ta gama firamare har zuwa sakandare ɗin. Inna saboda su ta ƙi aure don duk wanda ya zo aurenta zai ce ba zai iya riƙe mata yara ba, ta maida yaran gidan dangin babansu. Amma haka Inna ta ƙi auren duk don ta kula da su. Ko da ta gama secondary school ɗin sai take ganin lokaci ya yi da Inna za ta huta ita ma da wannan aikatau ɗin da take. Da ƙyar Inna ta bar ta ta nemi gidan da za a ringa biyan ta da tsoka, idan ta fita tun 7 ba ta komawa gida sai ƙarfe 8 na dare. A gidan wata Hajiya Hauwa ta samu aikin. Albashin na da ɗan yawa, sai dai wahalar da take sha wajen aikin. Duk da wahalar da take sha, ba ta taɓa yarda Inna ta sani don ta san halinta za ta iya hana ta. Ƙaninta Mubarak shi ma haka yake fita buga-buga Allah cikin ikonsa kuwa asirinsu ke rufuwa.